Ya Allah, duk mutumin da yake da hannu, kamar yadda wannan gwamna wanda ke kan kujera ya faɗa, duk mutumin da ke da hannu tun daga kan Tinubu har zuwa na ƙasa, duk mutumin da yake da hannu cikin wannan kisa, Allah kar ka zauna da shi lafiya, Allah kar ka laya shi lafiya, Allah ka sa kar ya gama lafiya. Duk mutumin da taimakonsa da shawarinsa da kuɗinsa da ƙarfinsa ake wannan al'amari, ya Allah ka tozarta shi, ya Allah ka kama shi kamo wanda yake ba zai kuɓuta ba. Duk mutumin da ya zubar da jinin al'umma, Allah ka zubar da jininsa, Allah ka zubar da jinin iyalansa, ya Allah ka ɗaura masa masibu daban-daban daban, ya Allah ka yaye mana wannan fitina, Allah ka kwaci al'umma a hannun daƙwale, Allah ka kwaci al'umma a hannun daƙwale, ya Allah ka kwaci al'umma a hannun daƙwale.
Biyo bayan mawuyacin halin da al'ummar arewacin Najeriya ke ci gaba da tsintan kansa a ciki na tsadar rayuwa, hauhawar kayan masarufi da ma uwa uba matsalar rashin tsaro, Sheikh Khamis Almisri ya aika saƙo na musamman zuwa ga mahukunta a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Da muke gani a yau, a fito yau a yi ƙarya, jiya a yi ƙarya, shekaran jiya an yi ƙarya, gobe ma kuma za a ci gaba da yin ƙarya. Lallai mu sani cewa wannan abu da muke ganin sa a yau wani abu ne kitsatse, abu ne wanda ake an shirya sa saboda gwamnati ta gaza, jami'an tsaro sun gaza, babu wata gwamnatin da ta san abin da take yi wacce za ta bar al'umma a cikin halin da ake ciki. Babban odita na ƙasa ya taɓa fitar da binciken cewa akwai makamai na 'yan sanda 178,400 da ɗauriya waɗanda suka yi ɓatan dabo, ba a san inda suke ba. A lokacin da aka yi yunƙurin kiran IG na wannan lokaci, ya dinga ainihin tsalle-tsalle, aka kira sa, aka kira sa, ya ƙi ya gurfana gaban majalisa. Ƙarshe abin da ya faru, a lokacin da ya gurfana sai ya zo da mataimakinsa, sai ya ce kada a sake neman sa, saboda shi misali ya kai matsayin da doka ba za ta yi amfani a kansa ba. Ya ce duk ba'asin da ake nema game da wannan magana, ga mataimakinsa nan ya wakilta a bincike sa, a tambaye sa. Wace irin ƙasa ne za ta zauna da irin wannan idan tana da gwamnati wacce ta san abin da take yi, a ce irin waɗannan makamai sun ɓace, sannan kuma a zauna a ce wai ana yaƙan 'yan ta'adda? Ya ku 'yan uwa masu albarka, ana mana ƙarerraki, tsaro ya samu. Akwai sarki mai sanda ta ɗaya a Kogi wanda kwana 4 aka kama shi, yanzu in ba yanzu ba ko ɗazu aka sake sa, yana nan a hannun 'yan bindiga. Ina tsaron yake in ya zamana cewa abu ya tsallake talaka ya koma kan sarakuna masu manyan sanduna? Wane ne zai gaya maka cewa akwai maganan tsaro? Shin wane kare ne zai fito yanzu ya yi mana magana baya ga abin da wani gwamna wanda ke kan kujera yanzu ya yi bayanin cewa ya gayyaci masunta daga jihar Borno da kuma Yobe akan su zo su kawo ma jihar ɗauki? A lokacin da suka zo, mutum 2,000 ya gayyata daga cikin masunta, sun fara aiki. Ko da suka shiga daji suka fara aiki suna tunkaran waɗannan 'yan ta'adda, sai aka kira su aka ce su janye su koma su daina wannan aiki. Za ka gaya min akwai wani mutum da zai yi magana wanda zai ce babu hannun gwamnati a cikin wannan magana? Yanzu wane ne yake da magana da zai ce an tuhumi gwamnati? Gwamna ne mai kan kujera yanzu kansa yana kan kujera na wata jiha ya faɗi wannan magana. Sannan ya zo ya faɗa yake cewa sau da yawa ya ɗaga wayansa ya rantse da wanda ya busa masa numfashi, ya ce babu wani ɗan ta'adda wanda ke kara kaina, wanda ke kai komo, face na san da zamansa a cikin wannan waya kuma ina ganin juyinsa. Hatta harin da aka kai a wani ƙauye da ake cewa Mantau, gabanin a kai harin da awanni 15 an fargar da jami'an tsaro, aka ce ga mutanen nan ga yunkurin da suke, me suka yi, har sai da aka zo aka kashe masallata kusan mutum 50. To wa yake da magana? Ina tuhuman da zaka ce ana ma gwamnati in gwamna wanda ke kan kujera ya faɗi wannan magana? Duk 'yan ta'addan nan ya san juyin su, ya san inda suke kaiwa, ya ce idan ɗan ta'adda ya bar inda yake ina kallon sa a cikin wayata. Me yasa ba za a ɗauki mataki a kai ba? Sai wani mutum ya fito ya ce maka wai tsaro ya samu, wai ana zaune lafiya, wai al'amura sun daidaita. Yaya ake yaudara mutane da irin waɗannan maganganu? Ya ku ƴan uwa masu albarka, ku sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana da sunnoni a cikin bayinsa, sannan kuma yana da hanyoyi guda biyu na kama azzalimai, ba kuma zai bar wannan al'amari ya ci gaba da tafiya ba da ikon Allah. Saboda talaka an maida jininsa jini na kasuwanci, an maida jinin talaka jini mai arha. Talakan da bai da abin da zai ci sai ya fita ya nema, wai shi ake farauta, shi ake zuwa ana kashe sa. Kullum ka buɗe rediyo sai ka ji magana mutum 15 sun mutu a wuri kaza.
Kullum ka buɗe aikin kenan, in baka je da safe ba zaka ji da yamma. Amma kullum gwamnati tana magana, tana cewa ana nan an sa kuɗi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma duk ƙarya ne. Da hannunsu da yawunsu da bakinsu ake wannan al'amari. Saboda abin da zai nuna maka wannan magana cewa gwamnati ta gaza, jami'an tsaro sun gaza, maganar da na fara yi satin da ya wuce, tsohon shugaban abin nan sojoji na ƙasa na wani lokaci ya taɓa bayanin cewa wannan al'amari sai an shekara 20 ana yin sa. Ai kamata ya a lokacin na yi tunanin ya kamata majalisa ta gayyace shi ta tambaye sa me yasa ya faɗi wannan magana. Ya kau. Yanzu shugaban sojoji da ke kan kujera ya taɓa fitowa ya ce kowa ya kare kansa. Da ya ji an masa martani ya ce a'a, wai kowa ya koyi taekwondo ko kuma kareti saboda ya kare kansa. Kar ku manta, wani tsohon gwamna wanda ya sauka kafin na yanzu ya taɓa bayani ya ce kowa ya mallaki makami ya kare kansa. Sannan wani tsohon shugaban sojoji na wani lokaci shekara kusan 40 baya ya taɓa fitowa ya wannan magana, ya ce kowa ya nemi makami ya kare kansa. Duk waɗannan mutanen ai ba ƙananan mutane ba ne. In sun faɗi wannan maganan, me yasa suka faɗa? Sannan shi kanshi yanzu mai baiwa ainihin shugaban ƙasa shawara akan abin da ya shafi tsaro da kansa ya taɓa fitowa yana cewa da yawa daga cikin makaman da 'yan ta'adda suke amfani da shi suna samu ne daga wurin jami'an tsaro. Ya faɗi wannan magana. To in wani ya faɗi irin wannan magana, me yasa zai zama tashin hankali? Kai da kake mai ba shugaban ƙasa shawara akan abin da ya shafi tsaro ka faɗi wannan magana, sai wani kuma ya faɗi magana, sai abin ya zama tashin hankali. Na karanta wani rahoto wanda ya bani mamaki, amma dukkanin ku zan baku assignment, kowa ya je bincika ya ga menene dalilin da yasa wannan abu ya faru. Wata kotu a ƙasar Canada ta ce da jam'iyyar APC da PDP duka jam'iyya ne ta 'yan ta'adda. Ku je ku binciko ku ga me yasa suka faɗi wannan magana. Kotu daga Canada ta yi declaring APC da PDP duk gaba ɗayansu jam'iyyu ne na 'yan ta'adda. Me yasa wannan kotu wacce ba wannan ƙasa take ba ta faɗi irin wannan magana? Kowannen ku ya je, na bashi assignment, ya je ya binciko wannan magana. Abu ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa, babu sauƙi, kullum sai dai ana kashe mutane malam. Yanzu ruwan nan da ake yi, wasu mutane suna nan a filin Allah, ruwan nan ya dake su, rana in ta zo ta dake su, babu abin da za su ci. To the extent ya kai ga dusa mutane suke kwaɗawa suna cin abinci, dusa. Amma sai wani mutum yana zaune a Abuja ya ce maka wai an samu tsaro, komai ya tafi lafiya. Yadda na ce, in ka ce tsaron ya samu, ka zo ka shiga daji kai kaɗai ba jami'an tsaro mu gani. In ka fito lafiya, mun yarda tsaron ya samu. Ya ku ƴan uwa masu albarka, muna cikin jarabawa, amma Allah subhanahu wata'ala, in Allah yadda, ba zai ba al'amarin haka ba. Kowa yadda nake faɗa, mu ci gaba da gyara ayyuka, mu yawaita istighfari. Allah subhanahu wata'ala yana da sunnoni na hanyar da yake kama azzalimai, ko da kansa ya ɗauki gabaran halakar da azzaliman, wanda kuma muna addu'a haka, ko kuma Allah subhanahu wata'ala zai ɗaura wani daga cikinsu, shi zai fito zai yaƙe su kuma zai nasara da ikon Allah. Annabi Nuh alaihi salatu wasalam, lokacin da aka yi masa wahayi aka ce wannan al'amari ya kai ƙarshe, babu sauran wanda zai yi imani cikin mutanenka, ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Allah subhanahu ta'ala da kansa ya yi addu'a, Allah da kansa subhanahu ta'ala ya saukar da azaba, ya saukar da ruwan tufanu, sama ruwa, ƙasa ruwa, aka ce shi ya fita da jirgin kwale-kwale, ya fita ya tsallaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya niƙar da azzalimai. Haka Adawa, haka Samudawa, dukka irin waɗannan mutane gaba ɗaya sun yi zalunci, sun yi ta'annuti, sun ƙetare iyaka. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya halakar da su. Sannan kuma Allah yakan yi amfani da wasu bayi wurin halakar da wasu bayi. A lokacin da za a yi yaƙin Ahzab, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana cikin tsoro da tashin hankali, ƙabilu guda 24 suka yi gangami sai sun murƙushe musulunci gaba ɗaya. Annabi yana ta addu'a sallam, ga tsananin sanyi, ga duhu, wanda yake rawi yake cewa idan mutum ya sa hannunsa bai iya ganin hannunsa saboda tsananin duhun dare a wannan lokaci, ga tsananin sanyi. Ana cikin wannan aiki sai Annabi bai fasa addu'a ba sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum daga cikin sahun mushrikai ana kiran shi Nu'aym bin Mas'ud radiyallahu an. Annabi sallallahu ya san ba musulmi ba ne, ya ce ya Nu'aym, man ladhi ja'a bika huna, mai ya zo da kai nan? Yace ya Rasulullahi, na wayi gari ne a cikin duniyan nan a yanzu babu wanda zuciya ta ke ƙauna irin ka, kuma na kasa haƙuri, na ga in ban ganka ba zuciyar nan tana iya bindiga. Na zo in shaida maka cewa na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Ana cikin yaƙi ba, ga mushrikai can sun ja, musulmai suna nan sun ja, an raba ainihin layi, an ja zane, ana son waɗannan suna son su faɗa ma waɗannan, waɗannan suna son su faɗa ma waɗannan. Amma Allah subhanahu ta'ala ya aiko da wannan bawa nasa Nu'aym ibn Mas'ud radiyallahu an na ce, to aikin da zan baka, ka je ka raba ainihin kan mutanen nan, ka jefa saɓani tsakanin su. Kuma abin da yake nan, ana cikin wannan nasara daga Allah subhanahu wa ta'ala ta sauka akan waɗannan mutane. Haka Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Fir'auna yana zama ya yi mitin da mutanensa, amma a cikin fadarsa akwai mutumin da ke ɗaukar rahoto ya je samu Annabi Musa, ya ce to kaji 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 abin da aka shirya, innal mala'a ya atamiruna bik liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin. Mutane sun yi gangami, an ce a taho da kai ko a raye ko a mace, ko a raye ko a mace, don haka ka tsallaka ka gudu, ni ina daga cikin masu yi maka nasiha. Ashe kenan kun ga Allah subhanahu wataala yana da hanyoyi wanda yake halakar da azzalimai. Kar ku taɓa fidda tsammanin za a samu gyara da ikon Allah, lokaci ne kawai. Kar ku manta, a cikin ɗaya daga cikin ƙasashen nan na maƙwauta akwai shugaban ƙasan da ya taɓa zuwa hajji, yana sauka ɗaya daga cikin masu gadin shi ya ɗirka masa nakiya. Kasan ko a sake irin wannan? Allah subhanahu ta'ala bai bacci, kuma bai kyautu da shi ya bacci ba. Duk abin da ake yi Allah ya sani. Don haka ni da kai da shi mu gyara aiki. Magana kuma ba ƙaƙƙautawa, dole mu yi magana, saboda mu 'yan ƙasa ne, mu ake mulka, ba za mu je baki mu shiru ba. Zaluncin ya yi yawa. Yanzu ka duba, idan muna da 'yan majalisar da suka san abin da suke yi, wanda suka san abin da ya kamata, talaka ya wayi gari bai iya cin abinci, bai iya kwana, idansa a kulle, wai suna nan suna gangami, sun gabatar da suna son su ƙara ma kansu ainihin albashi a halin da ake ciki. Malaman makaranta suna barazanan za su yi yajin aiki saboda babu abin da ya kamata na albashi. Tuntuni suke magana minimum wage, arrears da benefit ba a ba su ba, amma 'yan majalisa suna nan suna ƙoƙarin za su ƙara ma kansu ainihin salary saboda duk kuɗaɗen da suke samu bai musu ba. To irin waɗannan mutanen ne zaka ce akwai alheri a cikinsu? Mutanen da ba ƙasa ke idansu ba, ba talaka ke idansu ba, abin da za su samu kawai suke yi. Kullum sai su wayi gari ba abin da suke tunani sai abin da za su samu. Kar ku manta, akwai ɗan majalisan da ya tashi yake cewa maganan motoci da tebura, shi yana ba da shawara bai kamata a sake ba wani ɗan majalisa ba, saboda abu ne wanda yake baya tsufa, in an siye shi yana iya shekara 8 bai lalace ba. Ka taɓa jin an sake tada magana? Kar ku manta, yadda zaka gane ba talaka suke ma aiki ba, akwai ɗan majalisan da ya tashi ya ce duk wani mutum da yake kan kujerar majalisa bai kamata a bar ɗansa ya fita waje karatu ba, kaman za a dake shi a wannan majalisa. Dan me zai kawo wannan motion? Ɗan talaka babu lafiya, babu abinci, babu karatu, ilimin kirki babu shi ga ɗan talaka. Ƴaƴansu suna Turai, suna kaza, amma na san cewa in Allah ya yarda wannan al'amari ba zai kare a haka ba. Ya Allah, duk mutumin da yake da hannu, kamar yadda wannan gwamna wanda ke kan kujera ya faɗa, duk mutumin da ke da hannu tun daga kan Tinubu har zuwa na ƙasa, duk mutumin da yake da hannu cikin wannan kisa, Allah kar ka zauna da shi lafiya, Allah kar ka laya shi lafiya, Allah ka sa kar ya gama lafiya. Duk mutumin da taimakonsa da shawarinsa da kuɗinsa da ƙarfinsa ake wannan al'amari, ya Allah ka tozarta shi, ya Allah ka kama shi kamo wanda yake ba zai kuɓuta ba. Duk mutumin da ya zubar da jinin al'umma, Allah ka zubar da jininsa, Allah ka zubar da jinin iyalansa, ya Allah ka ɗaura masa musibu daban-daban daban. Ya Allah ka yaye mana wannan fitina, Allah ka kwaci al'umma a hannun daƙwale, Allah ka kwaci al'umma a hannun daƙwale, ya Allah ka kwaci al'umma a hannun daƙwale.